Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye kashi na 29. Adam bai jira zauna Kutama ba ya ci gaba. Kar ki damu. Wannan shari'ar gaba ɗaya an fara ta ne don a wanke ki daga zargin nan. Sannan mafi yawan mutanen da kike gani a nan. Ya sa yatsansa ɗaya ya nuna sama, sannan ya alamun zagaye, ma'ana gaba ɗaya kotun. Sun zo ne don ganin kin fita daga wannan halin, kin sami ‘yancinki na rayuwa kamar a baya. Wasu ‘yan kaɗan ne kawai suke wa lamarin wata fahimta, suke tunanin akasin haka. Amma ba wani abu bane babba. Tunda an ba mu damar magana yanzu, za mu fahimtar da su gaskiyar komai. Za mu gyara musu tunaninsu, su san cewa ba ki da laifi, kuma ba za ki iya aikata irin wannan laifin ba. Ya ɗan yi shiru yana kallonta, yana kallon yadda maganganunsa ke aiki a fuskarta. Kafin ya ce, ina son ki kwantar da hankalinki, ki ba wa kotu amsar komai dalla-dalla kuma kamar yadda kika sani. Ki sani cewa duk abin da kika canza komai ƙanƙantarsa, kotu za ta iya ganewa, kuma zai iya zame miki ƙalubale wajen ganar da mutanen nan gaskiyar labarinki. Ya rufe bakinsa da 'yan sakanni kafin muryarta ta fito, kuma a cikin aman murya daga Adam har alƙali suka tsinto nasarar amfanin da maganganunsa suka yi. Zan faɗi komai kamar yadda yake kuma kamar yadda na san shi. Ban taɓa gaya kowa ƙarya akan shari'an nan ba, kuma insha Allah ba zan fara yanzu ba. Adam ya ɗan juya ya kalli yanayin fuskar alƙalin, sannan ya ci gaba. Za ki iya fara gaya kotu meye alaƙar ki da marigayiya Hajiya Balaraba? Fadila ta gyaɗa kai, har yanzu idanunta na kallon yatsunta. Ni ‘yar ɗanta na huɗu ce, ma'ana ni jikarta ce. A wajenta kike zaune, ko kuwa sai bayan wani lokaci kika koma? Sai bayan rasuwar mahaifina da aka raba gado sannan na koma wajenta. Muryarta har yanzu a tsaye take, sai dai da alamun sassauci. Daga cikin 'yan kallo, Mera ta ɗauke ƙwalla da hannun hijabinta. Ƙoƙari take sosai kar kukan da ya taron mata fal a cikin ƙirji ya fito fili. A lokacin kina da shekaru nawa? Na shiga shekara ta 14. Yaya alaƙa ku take bayan kin koma wajenta? Tun kafin in koma wajenta, Hajiya ba ta ƙaunata, dalilin rashin son mahaifiyata da take tun farko. Don haka bayan na koma wajenta ma hakan bai canza ba. Bai canza ba ta yaya? Ta yadda har ta yanke karatuna da shekara 2, ina zaune a gida babu abin da nake sai hidimarta da duk wanda ya raɓe ta. Adam ya haɗiye wani guntun yawu kafin ya ce, me ya faru ranar da Hajiya ta rasu? Tiriyan tiriyan Fadila ta shiga zayyano duk abin da kwakwalwarta za ta iya tunawa da ya faru a wannan ranar, wadda ta zama sanadin tarwatsewar rayuwarta. Shirin kotun ya amsa yadda kowa ya tsite yana saurarar ta. Adam ya gyaɗa kansa bayan ta kai ƙarshe. Idansa na kallon dogayen gashin idanunta ya ce, a rayuwar zamanki ta gidan, na tabbatar za ki san gaba ɗaya mutanen cikin babban gida da kuma iya waɗanda Hajiya ta fi mu'amala da su. Haka ne? Fadila ta gyaɗa kanta. Bayan Anti Sadiya da take ‘yarta, Hajiya ta fi shiri da jikokinta akan matan gidan. Za ki iya lissafo sunayen wasu daga cikinsu? Ta sake gyaɗa kai. Akwai su Yaya Fatima, Hadiza, Jamila, Abu, Nafisa, da duk sauran irin sa'anninsu da suka yi aure. A maza kuma akwai Salisu, Awwal, Sa'id, Yakubu, Amadu da kuma Yaya Sule wanda kullum yana tare da ita. An zo gabar, an zo inda komai zai kwance. Kika ce Sule shine wanda kullum yake tare da ita? Fadila ta sake gyaɗa kai. Eh, suna shiri sosai da Hajiyar, kuma ya daɗe ba shi da aiki, don haka kullum yana wajenta. Idan kika ce shiri, wani iri kenan? Ta matsitsika 'yan yatsun hannunta sannan ta amsa. Shiri sosai, yadda baya iya tsallake duk wani umarninta. Ke kaɗai kika san da hakan ko kuwa akwai waɗansu? Ta sake girgiza kanta. Ba ni kaɗai ba ce. Ko baƙo ya zo babban gida zai gane hakan. Don Hajiya ko aike ba ta yi sai in yana kusa. Adam ya gyaɗa kansa, ya cije leɓensa kaɗan, sannan ya faɗi tambayar da za ta kai shi ga manufarsa. Tambaya ta ƙarshe. Idan aka ce miki Sule zai iya cutar da Hajiya za ki yadda? Ƙarshen zancen nasa ya haɗo tare da ɗagowar idanunta. Ta sauke su kuwa a cikin nasa da kallon da ya ji kamar ƙafafunsa sun ƙara nauyi. Sai dai Kuta mai katse magana da ke shirin fitowa daga bakinta. Ƙorafi ya mai shari'a. Lauyan mai karewa na ƙoƙarin shigo da wani sabon abu a cikin shari'a da ta riga ta yi nisa. Alƙali ya girgiza kansa. Ƙorafi bai karɓu ba. Lauyan na da ikon yin binciken da zai iya bi ta kan kowa. Kutama ya koma ya zauna. Adam ya gyara tsayuwarsa sannan ya maimaita a Fadila tambayarsa. Sai ta sauke idanunta ƙasa. Babu wanda ya san zuciyar ɗan Adam sai Allah.
Don haka zuciya saɓanin hankali ce, za ta iya yin abin da baka zato. Misali, a baya idan wani ya ce min ‘yan uwan mahaifina za su ɗora min wannan zargin har a kawo ni gaban hukuma, ba zan taɓa yadda ba. Kenan za ki iya yadda idan aka ce miki Sule zai cutar da Hajiya? Sai ta gyaɗa kanta a hankali. Eh, zan yadda. Ya sake gyaɗa kansa kaɗan. Na gode. Da haka ya juya zuwa teburin zaman lauyoyi, ya kalli Kutama cikin ido ya ce, "You witness." Kutama ya miƙe da wani faffaɗan murmushi a fuskarsa, ya taho wajen akwatin tsayuwar masu shaidar, gaban Fadila. Hajiya Bintu, muna yi miki barka da zuwa wannan kotun daga ɓangaren mu. Sautin muryarsa ya sa Fadila haɗiye wani ƙaton abu a cikin ƙirjinta, jin yadda muryar tasa ta fito babu ko tsoron Allah, kamar wannan ne ganin da ya fara mata na farko. Bata ko kalle shi ba, kuma bata ce komai ba, ya ci gaba. Mun ji dukkanin labarin da kika bayar, kuma kin yi ƙoƙari da biki canza komai ba kamar yadda muke da shi a rubuce. Sai dai kuma kin yanke wani waje a cikin labarin naki. Dan yadda muka samu rahoto, an ce daga wannan ranar rasuwa kika gudu daga babban gida. Haka ne? Da matsatsaka yatsunta cikin dauriya kar ta faɗa masa maganganun da ba su dace a gaban kotu ba, kafin ta ɗaga kai. Haka ne. Daga wannan ranar na bar babban gida. Bisa ƙarancin shekaruna da suka sa na ga hakan ne kawai hanyar da zan tsira, tunda zargin kowa yana kaina ne. Ƙarancin shekaru. Kenan duka tsawon shekarun da kika ɗauka har zuwa sanda aka gano ki biki hankalin komawa gida ba? Ta girgiza kanta. Idan har kana da rahoton komai, za ka ga cewa a wannan ranar da na bar gida na game da hatsarin mota, wanda ya haddasa min ciwon ƙwaƙwalwa, na manta komai da kowa da na sani. Saboda haka wannan shekarun na yi su ne a cikin ciwo, ba wai zaman daɗi ba. Kutama ya gyaɗa kansa. Ko za ki iya gaya kotu waye Sula a wurinki? Ta gyara tsayuwarta. Sula ɗa ne a wajen ƙanin mahaifina. Mahaifinsa ya rasu tun kafin rasuwar nawa mahaifin. Da haka tsari na ‘yan uwantaka, kamar wa yake a wajena. Kenan shi ma yana ɗaya daga cikin jikokin babban gida. Haka ne. Ko za ki iya gaya mana adadin jikokin da suke cikin babban gida? Ba zan iya ba, don ko a wancan lokacin ma mun doshi kusan 70. Kuma duk a cikin wannan taron, ki ce Sule ne kaɗai Hajiya ta tsamo tafi ƙauna a cikinsu? Ban ce Hajiya ta fi ƙaunarsa ba, na ce ta fi shiri da shi ne saboda kullum yana ɗakinta, saboda ba shi da aikin yi, kuma bai damu da fita kamar sauran mazan ba. Kutama ya sake gyaɗa kansa. Ba kya ganin za a iya danganta karin maganar idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa game da yadda kika yi cewa Sule zai iya cutar da Hajiya? Tunda Kutama ya fara tambaya har zuwa ƙarshe, Adam bai katse shi ba ko so ɗaya. Ya yi shiru kawai yana sauraron komai, kuma cikin sa'a Fadila bata bashi wata ƙofa da zai ɗago wani abu ba, har ya gaji ya zauna. Shaida ta biyu da Adam ya kira Kawu Bashir ne, wanda ya zo ya faɗi nasa ɓangaren game da rayuwar Fadila a babban gida da kuma rasuwar Hajiyar. Sai dai duba wannan ne mai amfani ba. Adam ya masa waɗannan tambayoyin ne don a hankali su ƙaraso tambayar da tafi kowace muhimmanci. Za ka iya wa kotu bayanin waye Sule? Kawu Bashir ya gyara tsayuwarsa. Sule ɗan wajen ƙanina ne da muka haɗa uba ɗaya. Yana zaune ne a ɓangaren mahaifinsa da ya rasu, tare da babarsa da ƙannensa mata guda huɗu kafin a yi wa ɗaya aure. Bayan shirin da kowa ya sani tsakaninsa da Hajiya, akwai wani abu da ka taɓa sani ya shiga tsakaninsu? Ya ɗan yi shiru kafin ya amsa. Eh to, gaskiya babu wanda ya taɓa jin kansu. Don ko bayan rasuwar mahaifinsa ma da ta hana a raba musu gado, shi Sulan bai ce komai ba. Yana yi mata biyayya sosai, shi ya sa ma ta fi yarda da shi fiye da kowa. Sanda Kawu Bashir yake wannan bayanin, idanun Adam na kan alƙali, yana son ya tsinto abin da yake fata a fuskarsa. Bayan Kawu Bashir, Habiba ce ta zo a shaidar Adam ta gaba. ‘Yan ƙalilan ɗin shaidun da ya tsara zai rufe shari'an nan da su. Ta tsaya da kyar a cikin akwatin, saboda ciwon da ƙafarta take yi har yanzu. Kamar yadda ya fara da lallashin Fadila ɗazu, haka ita ma yi wa Habiba. Ya ƙare da cewa ki kwantar da hankalinki sosai. Ki ba wa kotu amsar da kika sani dalla-dalla. Ba ke kika kashe Hajiya ba na sani. Da haka ina son ki bani dama mu bayyana wa kotu hakan. Waɗannan kalamai su suka ɗan kwantar da hankalin Habiba daga in'ina da ta fara da farko, amma duk da haka bata saki jiki sosai ba. Dan ta san abin da ya faɗa ƙarya ne, ita ta kashe Hajiya ba wani ba. Bayan wasu 'yan tambayoyi da mafi yawancinsu gaskiya ta faɗa, Adam ya tafi ga tambayar da za ta amfane shi. Ina so ki tabbatarwa da kotu cewa, kamar yadda kowa ya sani tun daga farko, akwai rashin jituwa tsakaninki da Hajiya mai rasuwa. Idanunta a zare, Kuma sun zirma. Ta kalle shi kafin ta juya ta kalli alƙali, sannan ta dawo da idonta kansa. Eh, eh, haka ne yallaɓai. Bai tsaya ba ya ci gaba kai tsaye. Wannan rashin jituwa ita ta sa tun a baya kika yi yunƙurin kawar da ita ta hanyoyi da dama, amma hakan bai yiwu ba, har sai da kika yanke shawarar neman guba ki zuba mata a abin sha. Dan a lokacin kina son ki cimma wani abu da kika san cewa idan har tana nan, ba za ta bari ki samu ba. Haka ne? Gaban Habiba ya haɗe waje guda, sannan ya yi ƙundin bala ya faɗo daga wata sama mai nisa. Ya aka yi san wannan? Ya aka yi san wannan sirrin nata? Ya aka yi binciko abin da ta ɓoye daga idon duniya? Daga ita sai aminiyarta Salama da take kashewa ta binne irin wannan sirrin da ita. Salami. Sunan ya tsaya cak a kanta. Ta bar zuwa kotun tun kwanaki da ta zo ta kawo mata ziyara ta ƙarshe a inda take tsare. Zuwan da ta kula da canji sosai a tare da ita, dan bata wani daɗe ba ta ɗauki jakarta ta tafi, da cewar wai ciwon ƙafarta ya ishe ta da wari. Ai kuwa tabbas, ta hanyar ta ya samo wannan zancen kenan. Salama ta siyar da ita a idon duniya. Ta mata hali irin na ɗan adam butulu. Sai ta haɗiye yawu a maƙogaranta ta kuma haɗiyewa, sannan ta amsa. Haka ne yallaɓai. Aiko a take kotun nan ta ruɗe da hayaniyar 'yan babban gida. A yau Habiba ta fito da zaton da kowa da kuma zargin da ake mata gaban duniya ta gazgata shi. Salati da maganganu suka cika wajen ba tsayawa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Habiba ta kawar da kai gefe. Ta yarda dole ne a yanzu ta ture komai ta amshi laifinta. Dan alhaki kwikwiyo ne, baya taɓa daina bibiyar ɗan adam. Kuma a yanzu haka ma ba ta hango wani jin daɗi a gaba a rayuwarta. ‘Ya'yanta maza uku da tun farko ba ta jansa a jikinta, yanzu haka duk sun yadda ita. Matansu sun janye su ba mai zuwa wajenta. Sai autanta da shi bai yi aure ba, wanda ta fi sharewa a baya, da tunanin ya ɓata lokacinsa wajen neman ilimin addini maimakon ya fita kasuwa ya nemi kuɗi. Shi kaɗai ne yanzu ke ɗawainiya da ita da kuma ciwonta. Sannan dukiyar da ta tara ma yanzu babu ita. Zuwanta Nijar kwanakin baya duk ya cinye mata komai. Ragowar kuɗinta na gida yanzu ba za su wuce 500,000 ba. Dan a baya ma filayenta ta siyar ta yi gyaran ɗaki. Gashi ba ta da wani ƙwaƙƙwaran ɗan uwa, sannan ba ta da wani mai son ta a babban gida. To ‘ya'yanta ma sun guje ta balle wani? Dole ne yanzu ta sauke komai ta karɓi laifinta. Lokaci yayi da Binta za ta fita daga sharrinta. Da kyar aka samu surutun wajen ya lafa, Adam ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Kenan yanzu kin yarda da zargin da ake miki na farko?" Ta sa hannu ta ɗauke ƙwalla a gefen idonta, sannan ta ce, "Na yarda. Kuma duk abin da na faɗa wancan karan da na tsaya a nan ƙarya ne. Waccan yarinyar Binta ba ta da laifin komai. Ƙawata ce Salama ta bani shawarar mu yi amfani da ita don kar a zarge mu. Abin da ta faɗa gaskiya ne. Ni ne kokon a wannan ranar, kuma na zuba gubar da na samo a wajen Malam Salisu a ciki. Ita kuma Bintin ta zo ta ɗauka bayan ta gama wankin da Hajiyar ta sa ta. Ina roƙon kotu da ma duk wanda na ɗauki alhakinsa ya yafe min." Wannan karan da kyar aka samu kowa ya saurara saboda tsabar yadda wajen ya ruɗe da hayaniya. Dan har sai da alƙali ya gargaɗi ga kowannensu, ya kuma karanto wasu daga cikin sharaɗan karya dokar kotu, sannan kowa ya shiga hankalinsa aka natsu. Tambayar da Adam ya mata ta gaba shine ta bayyana wa kotu inda ta samo gubar da ta yi amfani da ita. Murya na rawar kuka kuwa ta shiga bayani tiryan-tiryan, yadda ta je wajen Malam Salisu kamar yadda Adam ya ji daga bakinsa a ƙauyen Mimbiri. Habiba bata ɓoye komai ba, dan har jayayya da suka yi akan ba zai bata ba sai da ta faɗa, da kuma yadda daga baya zo har gida ya kawo mata. A yanzu da babu damar hayaniyar, sai kotun ta ɗauki wani irin shiru da ya wuce hankali. Ba abin da ke haska a fuskokin mutane sai mamaki da ruɗani tsantsarsa. Da mamaki ka ci karo da abin da baka taɓa zatansa ba. Da mamaki yadda wannan gaskiya ke fitowa tar daga bakin Habiba. Saɓanin yadda mamakin kowa ya ta'allaka akan Habiba, Kutama nasa akan Adam yake. Ya yi shiru kawai dunƙule da hannunsa akan bakinsa. A iya saninsa da kuma shekarun da ya ɗiba akan aiki, bai taɓa ganin lauya irinsa ba. Da yaya a rana ɗaya kawai da ya karɓi shari'ar nan zai fito da duka waɗannan bayanan? Wata nawa shi ya ɗiba yana gabatar da nasa shaidun da ba su taɓa yin tasiri haka ba. Wace irin hazaƙa ce da shi haka da zai fito da komai a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin? Ya haɗiye wani dunƙulallen yawu a maƙogaransa. Fargabarsa yanzu ba ta faɗuwar shari'ar nan ba ce, don ya riga ya gama cin kuɗinsa. Fargabarsa ɗaya ce, idan har Adam zai kasance a Najeriya, dole ne hanyar samun abincinsa ta yi ƙaranci. Habiba bata tsaya ba sai da ta dire gaskiyar komai, har sanda ta gama haɗa koko mai gubar, da sanda Binta ta zo ta ɗauka ta tafi, da sanda aka yi shelar mutuwar Hajiya, da sanda Bintin ta gudu aka neme ta har Kano aka rasa, wanda hakan ya sa shari'ar ta mutu, ita kuma ta buɗe nata babin cin duniyar daga nan.
Hannayen Kawu Yahaya in ban da rawa ba abin da suke. Ji yake da ma yana da ikon tashi ya fita ya kira Kawu Ɗanjuma ya shaida masa duk abin da ke faruwa. Wani wace irin kunya ce suka jawo kansu? Tuntuni suna tare da wadda ta kashe mahaifiyarsu, amma suke ta bulayen neman yarinyar da ba ta da laifi, ba ta da alhakin komai. Suka aikata abin da ya raba kan danginsu, alhalin baran da ta shigo cikinsu ita ta aikata komai. Dan a yanzu babu wani ɓoye-ɓoye, komai ya fito fili cewa Habiba ce ta yi kisan. Sai dai me? Kalaman da suka fito daga bakin Adam su suka daskarar da shi a mazauninsa. Ya ɗago da idonsa ya kalle shi, lokacin ya juya gaban alƙali yana magana. Na san kotu ta saurari duk bayanan Habiba, wanda babu ƙarya a cikinsu. Kuma na san kotu ta fara ɗaukar wani ɓangare na cewar Habiba tana da laifi a ciki. Sai dai ina son kotu ta fahimci cewa ba haka al'amarin yake ba. Gubar da Habiba take zaton ta dama kokon Hajiya da ita, ba guba ba ce, face wani sassaƙen magani da ba shi da tasiri ko kaɗan a jikin ɗan adam. Don haka Habiba ba ta da alhakin kashe Hajiya. Daga ita har yarinyar nan sun faɗa tarkon wani mai sharri ne, an yi amfani da su an cimma wani burin. A wannan karan ko kowa mantawa ya da gargaɗin alƙali. Waje ya sake ruɗewa da hayaniya, wadda bata lafa ba sai da alƙalin ya kalli Adam ya ce, wace shaida zaka bayar akan haka? To masu saurare, kun dai ji yadda shari'ar mu take tafiya. Kuma shaidar mu ta gaba za ta zo ne a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.